Kowa yana da labarin rayuwarsa. A yau a cikin garin Kano, karamar hukumar Wudil, mun haɗu da wani bawan Allah da bai yadda wani ƙalubale na rayuwa ya sauya fasalin gobensa ba.
Sunana Kabir Abba Mahmud, shekara ta 35. Allah ya jarabce ni da nakasa, amma ban yarda nakasar ta yi tasiri a rayuwata ba. Kuma a yau ina so na bada labari na domin na ƙarfafa wa mutane masu nakasa irin tawa gwiwa. Domin ita nakasa ba ta yanke shawarar goben mai ita, face ƙwarin gwiwa da mafarki.
Malam Kabiru, ko za ka iya faɗa masu kallon mu ta ka samu wannan nakasa?
Bayan an haife ni ina da shekara 2 a duniya, sai na zauna, akwai kujera ta mata, sai na zauna a kai. So Allah cikin ikonsa sai na faɗi daga wannan kujera. Tun daga wannan lokacin dai jinya haka, wasu ce aljanu, wasu ce kaza, haka dai aka ringa wannan tashi faɗi, magani a yi nan a yi nan, asibiti ne waye, kuma Allah da ya rubuta dole wannan abin sai ya kasance a yanda abin ya Na har abada.
Na har abada. Kuma duka kafafuwan ne biyu?
Duka kafafuwan ne.
Kuma ba polio ba ne?
So kaga a lokacin babu wannan ilimin da za a gane polio ne ko ba polio ba ne. An san dai cause agent faɗuwa daga kan kujera.
Kujera nan da kai.
Kwankwaso ne, haƙarƙari ne dai da sauransu, ba a sani ba. Aka yi na gargajiya, aka yi na bature, to lokaci ya riga ya ƙure, shikenan kawai aka fawwala Allah.
Za ka iya ba mu labarin rayuwarka ta yarinta, lokacin da kake tasowa ya ta kasance?
Eh, a lokacin da nake tasowa ban ɗauki abin a matsayin wani abu da zai dame ni ba, saboda ina kewaye da 'yan uwa da ƙanne da yayyu. Duk wani abu wanda zan yi wanda zan sha wahala yi min aiki, za a ɗauke ni, za a yi nan da ni. Ban taɓa ji na takura ko na ma yi tunanin a cikin halin da nake ciki ba, saboda ina da wannan gatan. So tafiya ta tafiya, kaga akwai lokacin da za a zo karatu da sauransu. To daga nan za ka fara fuskantar reality cewar ba wannan 'yan uwan da suke ma wannan abubuwa da yake za su yi ma an goyo in me in waye. So daga nan na fara ganewa to ina cikin wani yanayi da ina buƙatar taimako da wasu abubuwa ko lalura tawa ma. Sai lokacin na fara fuskantar ma ina cikin wannan na ƙasar ai.
Lokacin kana ɗan shekara nawa kenan?
Lokacin almost na kai shekara 13.
Ka fara fahimtar cewa?
Eh, na fara fahimtar cewa a cikin yanayin da nake, ko zan yi tafiya zan ji na gaji, ko zan tuka keke zan ji kirjina yana ciwo, duk irin wannan abubuwa. Tunda na fara nauyi ko na fara shekaru, to kaga akwai abubuwa da ba za a iya ɗauka ta ba, a haka zan yi. To daga nan lokacin na fara ganewa cewa ina da nakasa.
Yaushe ka fara fahimtar cewa wannan nakasa da Allah ya jarbe ka da ita za ta iya sauya fasalin rayuwarka ta wata hanyar?
Lokacin da na gama secondary school, so ka san a nan kake yanke shawarar za ka ci gaba da karatu ko ba za ka ci gaba ba. Za a ɗan shiga gwagwarmayar rayuwa, ka gani za ka iya ko ba za ka iya ba. So daga wannan lokacin na gane cewa ya kamata na nema kaina gobe mai kyau. Gobe mai kyau shine na ci gaba da karatu ko ne sana'a. Sana'a wacce zan yi, wacce zan iya. So shi ma wani abu ne na daban, sai ka zauna sai ka yi tunani. Akwai sana'ar da ba zan iya ba, ta ƙarfi ce, ta kai kawo ce, ba tawa ba ce. So tuntuni sai na ga duk yawanci wanda duk yake ƙoƙarin ya making a rayuwa yana ɗaukar layin karatu ne. So na ga shi ne wanda zan iya, ba zan sha wahala ba, wanda zan iya kaiwa wannan matakin da nake so na kai a rayuwata. Shine na yanke shawara, na je na yi cike, na yi JAMB, na tafi jami'a. A lokacin ma ban samu direct ba, sai na fara IJMB a 2014 2015. Allah cikin ikonsa na yi JAMB, ina cikin yin IJMB na samu admission a Sule Lamido University Kafin Hausa. Na nemi English suka bani, na fara. A lokacin bani da background na English, amma da yake kaddara a haka ta zo, na tafi na je na yi, na gama, na yi service shi ma na gama. Akwai wani abu da nake so ma na nuna ma. Bayan na cike abin NYSC, ina addu'ar Allah ya sa a banna a Kano ko a Jigawa, sai aka tura ni Taraba. A lokacin iyayena da yan uwana suna cewa ba za ka je ba da sauransu, waye waye, yayi nisa, a yi reporting a canja. Na ce a'a, duk yana cikin part of experience da nake so ni ma na sani, na yi, na gani. Na tafi, muka yi a wajen awa 14 a hanya. Ban taɓa yin tafiya mai nisan wannan ba, ban taɓa wuce Kano ko Jigawa ba. Na tafi, na je na kwana 13 a cikin camp. Na ga soyayya, na ga ilimi iri-iri, na ga cewar dole sai ka fita za ka ga akwai na Allah, akwai ba na Allah ba a cikin ko'ina na rayuwa. So na samu Kulawa daga cikin sojoji ko wasu abubuwa da yawa dai, wanda duk na ji daɗin wannan abubuwan, kuma ban taɓa da na sanin zuwa ba. Na dawo na gama sabis, Allah cikin ikonsa na zauna labor market, ina zaune Allah ya kawo min aiki.
A lokacin da kake tasowa, wani irin manyan ƙalubale ka fuskanta?
Akwai ƙalubale, akwai manya, akwai ƙanana. So ban ƙalubalen da na fuskanta shine lokacin da nake neman aure. Na fuskanci ƙalubale sosai ta yadda ba irin me zan ce, a lokacin ma ina ƙoƙarin na give up da rayuwa ma gaba ɗaya. Saboda daga lokacin ma na san cewa ashe ina da lalura wacce ba za a iya ma'amalanta ta a matsayin ɗan adam ba. So na shiga ɗaki na yi kuka, na gaya wa Allah, kuma Allah ya isan min kuma ya biya min bukatata.
Masha Allah.
So addu'a da na yi da kuma Allah ya ga kyakkyawan niyyata da cewar ba siya wannan abin ne a kasuwa ba, Allah ya yi mini, tunda shi a gurinsa na nema. Na nema aure, almost shekara 7 muna soyayya da yarinya. Daga ƙarshe kuma Allah ya cika mana burinmu. Suka ta ko'ina an fuskanta. So a wannan ɓangaren kenan. Ɓangaren makaranta, kalubalen bai kai ya kawo ba, saboda ina gano cewa akwai abu ne wanda yake da duration, shekara 4 ne, yau wani zancen ake yi. So na tsaya na fuskanci wannan kalubalen. Kai, ina iya ɗaukar ruwa ma na kai ban ɗaki da kaina, duk saboda na cika wa kaina muradi na cewar ina so ne wannan karatun, sha'awarsa nake yi, saboda shi kaɗai ne nake ganin zai iya cire ni daga cikin waccan damuwar, ya tura ni layin su mutanen da suke kallo na a matsayin masu damuwa, wanda suke kallo na a matsayin ni wani na zama liability. So ina so na fita daga cikin wannan layin, kuma ne proving ɗin su wrong cewa babu nakashashe sai kashashe. So wannan shi motivating ɗina da kuma abubuwa na yau da gobe. Za ka gani duk wanda ya ɗau wannan layin baya da na sani na karatun, kana kaiwa matakin da baka taɓa tsammani ba. Kuma Allah ya kai ni na gani, na yi mu'amala da mutane da yawa wanda dalilin wannan karatun.
Ta ne uwanka suka taimaka maka a lokacin da kake, ko in ce a matakin da kake wasu mawuyatun lokuta haka?
Yan uwana sun ja ni a jika, sun rarrashe ni, sun nuna min soyayya, sun nuna min idan ana sai da kafa ba a Najeriya ba, wata ƙasa ma za su iya siya min. Su bari daidai da minti ɗaya na shiga wata matsala wacce za ta iya sawa na ji ba daɗi ba, ko ne da na sani na rayuwata da nake yi. Sun nuna min kulawa kuma sun ƙarfafa min gwiwa. Duk wani abu wanda mai kafa ne zai yi, suna zira ni, sai dai ni da kaina na zami. Ba su taɓa nuna min ni ina da wata tawaya ba. So wannan sun bani ƙwarin gwiwa 100%. Yan uwana da dangina da ahalina, harkar makaranta, harkar komai, sun taka rawa sosai.
Shin ka taɓa tsinta kanka a wani guri da aka riga ɗaukaka a matsayin na daban saboda nakasar da Allah ya jarabce ka da ita? Sannan wani abu ne a wannan gaba aka maka shi da ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Eh, lokacin da na samu admission na tafi jami'a, a level 1 ɗina akwai abubuwa sun faffaru, tunda kowa sabo ne. Ba zan manta ba, akwai group presentation aka sani a ciki, wasu suka cire ni, aka daɗa mai da ni wani group ɗin, suka cire ni. Sai ake tambaya, me yasa uku sawa nan? Suka ce mu ba ma so mu yi presentation da shi, tunda presentation yana dealing da dole sai ka zo gaban allo da sauransu. So na yi ji ba daɗi sosai da ake gaya min abin, amma daga ƙarshe malamin ya yanke decision ya sa ni a wani group kuma na yi presenting. Shine farkon tsayawa ta a gaban al'umma ne presentation. Almost tun da level 1 kana yin lecture ne da yan combine iri-iri za ka yi. Almost level 1 nan muna lecture mun kai 250. Dan ranar na ji kamar irin ba ma a duniya nake ba, saboda an kira ni na zo ne presentation. Ban taba tsaya akan gurin mutane, gaban mutane da wuce mutum 50 ba, na tsaya a gaban 200 da wani abu. So tun daga wannan lokaci na cire wata damuwa na cewar akwai wani abu da wani zai yi ba zan iya ba, aka zare mun. So bayan wannan kuma sai ƙalubale da na gaya ma, wanda shi ma ɓangaren aure ne wannan. Ba wai abin yana dai yana dawo min, tunda abu ne wanda ya jibanci rayuwata, wanda straightforward kowa ya sani saboda wannan nakasan ne, saboda ba wai ilimi ne ban da shi ba.
Ko ba asali ne ba da shi ba, wannan dalilin ne ya sa aka yi sato kasa katsi a ɓangaren neman aure na. To wannan ma ya tsaya min a rai, ba zan iya mantawa ba, yana cikin raina.
So Malam Kabir, akwai wani lokaci da ka taɓa jin cewa saboda irin ƙalubalen da ka fuskanta, ka taɓa jin cewa ya kamata in sare ko in ji cewa ba zan iya wannan abun ba?
Eh, na yi su. Kaga na taɓa dawowa, na dawo daga makaranta, na ce ba zan iya karatun nan ba, saboda kamar sai nake ganin akwai ɓangaranci na ɗalibai haka da sauransu ko malamai da sauransu irin wannan. Amma daga ƙarshe kullum akwai wata magana da na taɓa gaya mahaifina, tun a lokacin da na nemi admission shekara 3 ina rasawa. So sai yake ce mini, "Wani, ka haƙura da neman admission ɗin nan, na buɗe ma gurin kasuwanci, kai kasuwanci, nema aure." Sai na gaya masa, na ce ba zan mai da hannun kyauta ba, amma ina so ka ban dama, ina so ne karatu. Idan ban yi karatun nan yanzu da ƙuruciyata ba, idan na girma zan ci yatsa. Ya secondary ne da ni, ina so na je ne wannan karatun. Ban taɓa zuwa Jigawa ba, na cike na tafi Jigawa. So na ga ƙalubale iri-iri, na yi ƙoƙarin sarewa, amma in na tuna wancan magana da na gaya mai da kuma abin da ya yi ƙoƙarin yi min, sai na daɗa haƙura, sai na daɗa komawa, saboda wancan ni na zaɓa, to ya kamata na yi. Idan na dawo baya zai ce na dama na gaya ma cewa da ka dawo na yi ma kaza, na yi ma kaza. So wannan shine na yi ƙoƙarin sarewa, amma Allah ya taimake ni, akwai 'yan uwana da na ga suna yi, na ga ya kamata ni ma ne, kuma gobe na nake ganowa kawai ita ce a wannan layin.
Menene abin da ya ƙarfafa maka gwiwa duk da nakasar da kake da ita har Allah ya kawo ka matakin da kake a yau?
Akwai abubuwa da na kalla a society mu da yawa. Na farko, na ga mutanen da suka yi nasara dalilin sun yi karatu, masu buƙata ta musamman. Ni ma ina so na kai wannan fagen. Sannan kuma na kalla a garinmu cewar babu wani mai nakasa ta musamman wanda ya ɗau wannan layin da na ɗauka na yin karatu, ka tafi jami'a ka je kai karatu, babu wannan. So na ga ya kamata na canja wa labarin, na canja yadda labarin yake, na je na yi, in na yi wasu za su kalla, su ma za su yi sha'awa. Kullum in an tashi ana yin bangaranci idan baka yi ilimi ba, more especially masu buƙata ta musamman, ba a treating ɗinsu yadda ya kamata. Amma dalilin karatu za ka kai fagen da baka taɓa tsammani ba. So wannan ya ƙarfafa mun gwiwa. Kuma na ga a labarai ko a fina-finai mutanen da suka yi nasara sun sha wahala, amma sun yi nasara daga ƙarshe. Akwai professors wanda suna kan wheelchair yau suna koyarwa. So wannan na ga to in dai wani zai iya, ni ma zan iya.
Kwarai da gaske.
Shine ya bani ƙwarin gwiwa na tafi na je na yi.
Duk da wannan ƙalubale da kake da shi na rayuwa, wace irin nasara ce za ka yi ce yau ina matuƙar alfahari da ita?
Akwai abubuwa guda biyu wanda su ne kullum na yi sujjada ina gode wa Allah. Matar da nake so na aure ta. Na sha wahala ta wannan ɓangaren, amma burina ya cika, na gode wa Allah. Kuma duk wata gaba na zauna ina gode wa Allah. Sai kuma karatu, na je na yi a lokacin da mutane suka ce wani ba zai iya ba, wani ba shi da background ɗin yin wannan karatun. Na je na yi, na nuna musu ba background ba ne. Na je na yi, na yi service, kuma na dawo yanzu na daɗa komawa ina yin masters. So ina gode wa Allah da zaɓa ta yayi ne wannan abin, ba ƙarfi na ba ne. So ina alfahari da wannan, ina kallon wannan a matsayin nasarori da na samu. Ina gode wa Allah duk wata gaba na tsinci kaina. Na tuno wannan ina yin alfahari kuma ina sake gode mai.
Yanzu me kake son mutane da ba su da nakasa haka kamar ni su fahimta game da rayuwarka ta yau da kullum?
Eh, da farko shine su daina wannan tunanin cewa shi na ƙasashe ba zai iya yin abin da su suke yi ba. Idan rubutu ne za mu iya rubutu, in karatu ne za mu iya yi. A tun yana cikin abubuwan da suke ganin mu ba za mu iya ba. Dan akwai, ba zan manta ba, lokacin da aka ɗauke ni aiki, da aka kai ni aka yi posting dina gurin yin aiki na da waye, wanda yake cewa yanzu wannan da staff ɗin da aka kawo zai iya yin kaza da kaza da kaza. So a hankali a hankali sai ya zama na ma zan iya ce ma akwai letter ma, irin letter ya zo zai application, ni na ma rubuta masa. Sai da na rubuta mai sai nake cewa wannan ɗin nan ne dai wanda aka kawo shi kake kokwanton ko zai iya aiki ko ba zai iya ba, shi ya rubuta wannan letter. So ba abin ba a kafa yake ba da za ka yi tunanin mai nakasa ba zai iya ba. Duk abin da za ka iya yi, inda za ka yi da ƙwaƙwalwa ko wani abu, ma za mu iya yi. Abin da yake kwakwalwar ka shi yake kwakwalwar mu. So ba mu dama shine zai sa mai proving din mutane za mu iya. Ba wai kullum a ringa ce a wannan ba zai iya ba, ba abu ne na gudu ba.
So tambayar mu ta gaba ita ce, wace irin rawa ce ilimi, aikin da kake yi da kuma al'umma suka taka a rayuwarka a yayin da kake tasowa har zuwa ga wannan mataki?
Da farko, ilimi ya taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwata ba kaɗan ba, tunda wannan ma me zan ce maka, matsayin da na kawo yanzu ilimin ne. Ne karatun firamare ne, secondary, na je jami'a, gashi har na ci gaba da yin karatu. So ilimi ne wannan kuma ya bani damar na shiga, na je na zauna da wane, ne ma'amala da wane, na san kaina, na san abin da ya kamata na yi. Wannan ya taka rawa 100%. Shine ma abu mai wanda ya fi komai mahimmanci a ciki. So al'umma sun taka rawa da suka ban ƙwarin gwiwa, da 'yan uwa da abokanai ba su kyamace ni ba, sun ja ni a jika, sun yi mu'amala da ni, dangina duk wani ɗawainiya na sun yi mini. To ban ga dalilin da zan ce wai zan koma gefe ne kuka na rasa wani abu ba. Na samu cikakken gata. To kaga in dai ka samu wannan kuma baka da wani dalili da ba za ka iya yin wancan ba.
Wace irin shawara za ka bai wa mutane da ke da nakasa suke jin cewa ba za su iya ba ko suka rasa wani ƙwarin gwiwa?
Eh, da farko ka sa yaƙinin za ka iya yi, shine na farko, za ka iya. Idan Mr. A ya yi, Mr. B ma zai iya yi. Kuma ka kalla cewa abin da za a yin ba da kafa ake yin sa ba, da hannu ne ko da ƙwaƙwalwa. Especially da ƙwaƙwalwa ma, ko ma me yanzu da ƙwaƙwalwa ake yin sa. Za ka ba da idea ka, kaga ba abu ne da sai ka ce wai sai ka tashi ba. Yanzu abubuwa ya zo kana zaune ko me za ka iya yi. To amma sai ka samu knowledge ɗinsa. Kar ka sare ka ga a'a, wannan ba harkar ba taka ba. Sai chances da muke rasawa wanda ba mu san muna da su ba. Kaga kamar Jigawa, lokacin da ina karatu, da mata da masu buƙata ta musamman kyauta suke karatunsu, kwandala ba sa biya. So menene zai sa ba za ka iya ba? Dama kuɗi ne, to kuma yanzu an ɗebe ma, za a yi ma registration, za a baka gudun kwana naka, ka ci abinci, kai karatu. So shine dai abin da mutum yake ganin bashi da shi, to kuma an ɗauke ma wancan nauyi. So ka sa yaƙini za ka yi, kuma ka kallo gobanka za ka gyara.
Tambaya ta ƙarshe, wani saƙo kake so ka aika masu kallon wannan bidiyo a yanzu kuma kake son su ci gaba da tunawa da shi na har abada?
Har kullum, har kullum, har gobe, a ce kana da mission da vision a rayuwarka ko me. Sannan kuma ka sa a ranka kai za ka taimaki kanka kafin wani ya taimake ka. Ilimin nan dai ko yaya yake ka yi shin yana da rana, shine duk inda aka je za a kalli wannan ilimin naka a yi ma abu. Amma in dai baka yi ilimi ba, ƙarshe abin da za a baka na yau ne, ba zai kai gobe ba. Amma idan kai ilimi, za ka zo za a saka a wani guri. Zan iya tunawa akwai wani da ya taɓa karatu da kuma wani shi ba karatu, shi dai gashi nan kamar dai mahaukaci ne. Sai ake tambayarsa aiki yake so ko abinci? Ya ce abinci yake so. Shi kuma wancan ya ce gwara a bashi aiki. So abu ne wanda na yau ne za a iya gazawa, in abinci aka ɗauka ɗawainiyar a ringa baka ko sadaka ce, za ta ƙare. A wannan rayuwar da ake ciki abin ba zai ishe ka ba. Amma idan ka je kai ilimin nan, duk wanda zai taimake ka, ƙarfi takarda sasani, akwai matsayina ni ma dole akwai inda zan iya taka rawa ko ina zaune ne. To in kai ka wuce, ka kai tudun mun tsira. Sannan kuma ina jan hankali da su masu buƙata ta musamman, kar ka sa a ranka ba za ka iya ba, kar ka sare. Da abin da wani zai ce a kanka cewa kai kaza, kar ka kalla, kar ka ringa buya da shiga cikin jama'a. Ka shiga jama'a, kai ma'amala da jama'a, ka cire wannan kunyar da wannan nauyin da kake ji wai kai an yi ma wani abu. Ba su suka yi ma ba, shi wanda ya ma shi ya musu suma. So kai ma'amala da mutane, kai ka san su, su san ka, su ga iyawarka abu sai a gwada ka. Amma idan kana komawa gefe ko kana neman sadaka, komar da kanka kake baya, kuma za a zo rayuwar da kana buƙatar ka ci gaba kuma ba za ka iya ci gaba ba. Za a je gurin da ba za a bar ka ka shiga ba. To ina ganin shine ni dai abin da zan iya cewa.
Kamar da ya faɗa, ita nakasa ba ta iya yanke shawara game da yadda goben mai ita zai kasance, face ƙwarin gwiwa da mafarki. Shin wani irin fata za ku yi wa Malam Kabiru, sannan wani irin darasi kuka ɗauka a wannan bidiyo na yau? Mu haɗu da ku a comment section.